Wal hujjatu ala man ta'allaqa ala awliya'i wa salihin, kuma akan kawo hujja da mutumin da yake da alaka da waliyai, al-awliya wa salihin, da magabata ko kuma mutane na gari. Kaga kenan wannan aya za ta ƙara mana bayani akan cewa dogaro da wani waliyi, dogaro da wani shehi, dogaro da wani mutum, mutumin kirki akan ya biya maka buƙata, wannan shi ma yana daga cikin kishiyar ma'anar la ilaha illallah. Kenan kaga nan malam kamar ya kawo kishiya dan ya karantar da mu kishiyar abu. Kenan yanzu aka ce rashin tauhidi shine shirka, kenan sai a ce tauhidi shine bauta ma Allah shi kadai. Aka ce idan mutum yana tauhidi to bai da shirka. In dai mutum tauhidi gare shi, to kuma Allah yake aka samu mutum shi shirka yake, kenan tauhidin shi baya nan. Kenan wannan shi kishiyan wannan ce. In aka same ka da wannan, to wancan ya kusa. In aka ba a gama biyu, ba a samu mutum a ce awa ne mushriki ne kuma muwahhidi ne, tauhidi yake, a'a, sai dai ka zaɓi guda, ko ka zamanto a nan ko ka zamanto nan, imma jannatu wa imma nar. Kenan kama a kiyama ne, gida biyu ne. In ba ga mutum a aljanna ba, to yana can, wa yazu billah. In kuma kaga mutum baya nan, to yana can. Duk lokacin da ka wanga a cikin wuta babu wani, to yana aljanna. In aljanna baya nan, to yana nan. In bai tauhidi yana shirka, in bai shirka yana tauhidi. To wannan ayar za ta nuna mana babban abu da mutane suke yi haka, abin da ya shafi alal awliya'i was salihin. Sai Allah ya ce ulaika allazina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasila ayyuhum aqrab. Sai mala ya ce bayanin wannan shine ya tabayyana ma'ana hazil aya, wannan ayar ma'anarta yana zuwa fili bi zikri ma qablaha wa huwa qawluhu ta'ala. A ambaci abin da yake kahin ayar shine qul ud'u allazina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwila. Kenan ayar kahin wannan Allah ya ce qul ya ma'aiki, ka gaya ma mutane, kenan duk mai imani ko kuma duk wani mai shirka da Allah, ud'u allazina za'amtum, duk wanda kuke raya cewa yana biyan buƙata. Akwai masu ba da arziki, akwai masu ba da kariya, akwai masu sa a yi ruwan sama, akwai masu ba da 'ya'ya, akwai masu ba da mulki, akwai masu ba da ilimi. Sai Allah ya ce manzon Allah ka ce musu su je su kiraye su. Ka je kabari na shehi wane ko kuma wane in yana wani wuri, ka ce ya shehi arziki nake so, ko ya shehi ka kare ni. Allah ya ce aje a tambaye su, qul ud'u allazina za'amtum. In aka ce za'amtum, kenan rayawa ne, ba gaskiya ba ne, magana ce ta ƙarya. Yanzu duk wanda zai je wani kabari ya riƙa cewa ka taimake ni, ka bani, ka kare ni, kaga abu ne wanda yake bai yiwuwa, abu ne wanda yake na ƙarya, wahayin shaidani. Inda yana badawa, inda yana hanawa, da bai mutu ba. Duk mutumin da zai amfanar da wani wani abu lokacin da yake cikin kabari, to inda da gaske ne baya mutu ba, sai dai ya tsaya a haka. Tunda siffa ce ta Allah subhanahu wataala, shi kuma Allah, to a ce Allah ya mutu, wa yazu billah, abun bauta ya mutu, abun kaza ya mutu, ko kuma wani ruwa ya tsaye da shi, wani gumki ne, ko kuma wani ya karya shi, kaga akwai abun nazari ana. Shine Allah ya ce a kiraye su mana in sun biya buƙata. Sai Allah ya ce fala yamlikuna kashfa durri ankum, ba sa iya kare muku yaye, ba sa iya yaye muku wani kumci. Yanzu misali Allah ya dora maka wani rashin lahiya, to banda Allah nan babu wani wanda zai yaye maka. Duk wanda ka sani na likitanci ko maganin da zaka sha ko inda zaka ja ko ma ina ne ka je, duka wannan sababi ne, amma mai ba da lahiya shine Allah. Nawa nawa mutum zai yi rashin lahiya ya ta yawo a duniya, bai Amurka, bai Ingila, bai Rasha, bai ina ne, bai horon shi, yana ganin likitocin garin su ma ba sa iyawa, ga inda zai je samu lahiya, amma sai ida yawon shi ko kuma ya mutu a can a kawo shi a makara. Ya ta yana lumfashi ya zo a mace, ba sa iya amfana maka komi. To wannan cutar gara ka nemi Allah ya yaye maka. Allah subhanahu wataala kuma shine mai yayewa. Fala yamlikuna kashfa dhurri ankum wala tahwila. Tahwila shine an dora ma wani cuta, sai ku haɗu ku ce a mu ba wane ba, so muke a dora ma wane. Akwai wanda zai iya? Babu, babu wanda zai iya. Ko kuma cuta ta same ni in ce a aini ba ni ba ne, wane ya kamata ta samu, shi ma ba wanda zai iya. Ko kuma ka je wani shehi, wane yake da kuɗi, a ce a wane bai cancanta ba, wannan kuɗaɗen a amsa a ba wane, to shi ma bai iyawa. To Allah subhanahu wataala shi kadai ake nema wajen yaye abin da yake na damuwa, ko kuma idan rashin lafiya ya same ka, shi kadai kamata subhanahu wataala ka dogara gare shi. Wannan shine tsantsan tauhidi.